Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida, ko na ce na wannan majmu'a mai tarin albarka. ‘Yan uwana masu albarka na wannan gida, maza da mata, yara da manya, na'am, da ma malamanmu da waliyanmu da shehananmu da ‘yan ƙananun almajirai irina. Ina mana barka da yau, barka da yammacin yau. Ina yi mana fatan alkhairi. Alkhairin da ke cikin wannan rana Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Allah ya raba mu da ƙaƙanikayi. ‘Yan uwana, har kullum mun sani mun ce muku idan mun samu lokaci mukan samu wani laƙani mai ƙarfin gaske wanda ‘yan uwa za su yi alfahari da shi, kamar yadda kuke ba mu goyon baya, kuke ba mu ƙarfin gwiwa na dangane da abubuwa dai da suke muka ga suna ta wakana. To insha Allahu yau ma ga mu da ɗauke da wani babban laƙani, babban sirri mai abin al'ajabi, kuma mai ƙarfin gaske. ‘Yan uwana, idan har kai ƙoƙari ka jarraba wannan, kai wannan sirrin, wannan laƙanin ba kokwanto a kansa. Kar kai kokwanto a kansa. Wannan kiranye ne. Kiranye ne. Yawwa, ko matarka ne ta bar gida, an yi, an yi, an yi, an yi, an buga, an buga, an yi ta dawo ta ƙi dawowa, to insha Allahu in aka yi wannan za a samu dacewa da izinin Allah. Dan babu kokwanto a cikin wannan laƙanin, ko kuma in ce wannan babban sirrin. ‘Yan uwana, yadda ake yin wannan abun, akan samo kashin tattabara. Na'am, idan an samu kashin tattabaran nan, a ɗan same da ɗan dama dai, kashin baru, idan an same shi a tsince shi tsaf. Idan aka tsince shi, ‘yan uwa, idan an tsince shi sai a dake shi, a dake shi sosai. Idan an dake shi sai a samo kafi malam. Idan an samo kafi malam ɗin sai a haɗa da shi a cakuɗa. A samo turaren sandal a haɗa da shi, shi ma a cakuɗa. A samo jawul shi ma sai a cakuɗa. Insha Allahu haka ake yi. Idan an samo an cakuɗa, ba ma iya kiranyen mace ba. ‘Yan uwana malamai na wannan gidan, ko wani ne kuna harkar makaranta da shi ya janye maka kuma kana jin daɗin aiki da shi, in kai wannan to wallahi za ka samu waraka. Kuma duk yadda zai je ba zai ji natsuwa ba in ba wajenka ya zo ba. Na'am. Yawwa, idan an yi wannan an haɗa an cakuɗa shi, yawwa, za a zo a yi wurdi. Ana yin wurdi. A samu wannan abun nan ɗin an gama cakuɗa, idan an zo za a yi wurdin, za a samu ɗan kasko yana kusa da kai kana wurdin, kana wannan wurdin, kana wurdin shine yadda ake yin sa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'in. Ina ganin ayar ai tana cikin Fatiha. Eh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ka yi shi, idan an zo halama, sai ka ɗebi wannan garin maganin sai ka sa. Da hayaƙin nan ya taso sai ka ga wane ka zo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kana wane ka zo, iyyaka na'budu wa iyyaka. In ka zo kan halama sai ka ɗebi wannan garin sai ka sa. Duk in ka zo halama sai ka sa. Duk in ka zo halama sai ka sa. Na'am, ana yin sa kwana 6 ake yi. Adadin yadda ake so kullum ka dinga yi, za ka yi 313. Eh, 313 ake yi. Eh, kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wane ka zo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wane ka zo. In mace ne, in matarka ne ma, za ka yi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wance ki zo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wance ki zo. Tsawon kwana 6 ake wannan. To insha Allahu in dai an yi wannan, an samu wayannan turarurruka, turaren salda da kafi malam da jawil. Eh, insha Allahu wannan in dai ka samo su ka yi wannan mujarrabin ne, ko kokwanto kar ka yi. Eh, jama'a ku daina kokwanto, kuma mun fi so duk lokacin da muka bayar sirri a yi ƙoƙari don Allah a dinga jarrabawa. Wai ba wai ka ɗauki sirri ka ajiye ba, a'a, ka dinga yi, ka dinga jarrabawa. Duk sirrin da kuka ga mun bayar, mun bayar shi ne domin Allah, kuma a dinga jarrabawa. In ba ka yi ba, ka ɗauki ka ajiye, to mu fa ba mu da riba. Wannan yin naka, ka yi, ka yi amfani da shi ya biya ma buƙata, to wannan fa shi ne ribar tamu. Eh, don haka don Allah ƴan uwa muke jan kunne akan da Allah a yi ƙoƙari duk wani aiki da muka bayar ko kuma muka abuna, to da Allah a yi ƙoƙari a ga ana samun lokaci ana yin sa. Eh, ƴan uwa, insha Allahu a yi ƙoƙari a dinga yin sa. Eh, insha Allahu nan ba da jimawa ba, in dai mun samu lokaci, akwai wani, ina muku babban albishir, akwai wani sirri da nake so na saka. Insha Allahu mutanen gidan nan za su ji daɗin sirrin kuma zai amfani jama'a sosai. Ganin yadda ƴan uwa suke ta tambaya, suke ta tambaya, to insha Allahu za mu yi ƙoƙari don ganin mun kawo shi. Wannan dai insha Allahu ƴan uwa ga shi nan dai, shi wannan kiranye ne, ko akan abokin aiki ko matarka, an yi an yi ta dawo. To insha Allahu in aka yi wannan an wuce layin. Eh, to insha Allahu akwai ƴan uwa da suke ta tambayar akwai wani sirri da suke so a bayar. To insha Allahu in dai mun samu lokaci yau, yau in Allah ya so ya yarda za mu kawo muku shi da izinin Allah. Eh, ƴan uwa, kamar yadda kuke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, kuke sharing zuwa group group, muna ganin abubuwa kullum sai dai ci gaba. To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ubangiji buƙatunku na alkhairi Allah Ubangiji ya karɓa. Tsautsayin dare da na rana Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya yi mana albarka gaba ɗaya. Eh, kamar yadda mutane suke ba mu shawarwari, to insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ɗauka. Eh, dan shi dama ɗan adam ajizi ne. Eh, ɗan adam ajizi ne. Wani sa'in sai kaga kana yin wani abu kamar daidai kake yi kai a wajenka, amma shi wani laifi kai masa. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari irin shawarwarin da ake ba mu, ko da dai ma ba mu gyara gaba ɗaya ba, insha Allahu za a yi ƙoƙarin gyarawa da yardar Allah. Eh, ƴan uwana, mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Sai ku ƙara himma akan wacce kuke yi. Eh, kar ku manta dai da wannan alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa in kai baƙo ne a wannan gida, don ganin duk lokacin da muka saki sabon sirri ko kuma babban sirri, ta yadda za a sanar da kai insha Allahu. Mun gode, mun gode sosai sosai da irin wannan gudunmawa da kuke ba mu. Mun gode sosai, Allah ya ji ƙan mahaifa.